Kamar yadda suka saba a kowace shekara, ƙungiyar masu karatun diwani ta jihar Maradi, Lashanatu Diwani, ta shirya zaman taron karatun littafin yabon ma'aiki da Shehu Ibrahim ya rubuta, da ya samu halartar ɗaruruwan al'umma, maza da mata, yara da manya. A wurin wannan zama, malamai daban-daban na jawabin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran wanda suka hidima ga addinin musulunci. Ɗaya daga cikin magada annabawa, Malam Bashir Shaka Hassan Dodo, ya yi bayanin komi ake nihi da diwani.
Shehu Ibrahim hidima ya ma Allah, ya ma Sayyidina Muhammad Rasulullah. Kamar wannan littafi da kuka sha ana karantawa shine diwani, yabo ne tsantsa na Annabi Muhammad Rasulullah, wanda yaban nan duk malami wanda ya san abin da yake cikin malanta, ma'ana wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi, idan ya ɗauki wannan littafi wanda ake cewa diwani, wanda ake karantawa ɗin nan yanzu, to ya zai tabbatar da Shehu Ibrahim Niyas babban masoyin Allah ne, babban masanin Allah ne.
Shi ma a nasa ɓangare, shugaban wannan ƙungiya ta diwani ya bayyana yadda suke karatun a ƙungiyance da ma kiransa ga matasa da ma abin da suka mai da hankali a kai.
Wannan karo na 10 ne, amma a wannan gurin karo na 9 ne. Mun fara wannan diwani na farko irin wannan a kwana a gidan ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda muke gudanar da wannan tafiya tare da shi, shine Alai Salisu Abubakar, wanda aka fi sani da Fatahi. Sai kuma daga baya muka shirya cewa mu zaɓi wani guri guda, wata zawiya, mu dinga gabatar da wannan taro. Sai muka zaɓi wannan babban guri, shine muke gabatar da wannan diwani. Matasa muna kiran su ko ina suke su kama a yi wannan tafiya tare da su. Tafiya ce wadda take cike da alkhairi da kuma neman tsari daga dukkan musifu da kuma neman arziki da kuma neman bukasa ta dukkan abin da ake nema na alkhairi. Duk wanda yake da wata damuwa da ta shige mishi ya kasa samun mafita, to in ya zo wannan gurin, da yardan manzon Allah sai ya samu waraka.
Tare da fatan Allah ya karɓa addu'o'in ababen alheri da aka roƙar ma wannan jiha ta Maraɗi da ma ƙasa baki ɗaya.
Ita ce babban godiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdulaziz Abdulhadi, Almansur TV.